Yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin kakkaɓe 'yan bindigar da suka addabi jama'a, musamman a yankin arewacin ƙasar, wanda har ta kai ga sabkar ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle a Sokoto tare da manyan hafsoshin tsaron Najeriya da yaƙi da ta'addanci. Ƙwararru da masana harkokin tsaro a Nijar na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar a nata ɓangare ta ɗauki mataki a kan iyakokinta da Najeriya, saboda yadda fatattakar 'yan bindigar ka iya sanya su ƙetarawa zuwa wasu ƙasashe maƙwabtan Najeriya irin su Nijar. Yau Yusuf ƙwararre ne kan harkokin tsaro a Nijar.
Dama bai kamata a ce babbar ƙasa kamar Najeriya a ce 'yan ta'adda sun addabi al'umma. Maikwanta ƙasar Nijar shine a tashi sai kun san Nijar tana da iyaka mai tsawo tsakaninta da Najeriya, saboda wurin kilomita 500,000 suke tsakanin Nijar da Najeriya. To ganin cewa idan an fatattake su a yankin Najeriya suna iya shigowa cikin Nijar, kenan ya kamata sojojinmu su tashi sai su tsare iyaka, musamman a yankin frontier, a iyakar da ta gama mu da Sokoto da Zamfara, inda yanzu sojojin Najeriya da yawa can ne za su zuwa su yi wannan operation 'yan ta'adda, su kare iyakokin nan yadda ba za su sha ba su 'yan ta'adda. Idan an taro su ta can, mu ma nan insha Allah sojojinmu za su tashi domin su gani kare da wannan tashin hankalin da ya addabi yankin Sokoto, Zamfara da sauransu.
Masanan dai na ganin akwai rawar da al'umma za su iya takawa a irin wannan yanayin da ake ciki na matakin Najeriya na yakar 'yan ta'adda ta hanyar kwarmata labari ga jami'an tsaro a kan duk wani mutanen da ba su yarda da su ba, in ji Muhammad Dilla, masana harkokin tsaro a Agadez.
Magabatanmu ya kamata su sa ido. Bisa ga dukkan alamu yanzu Najeriya sun ɗauki babban mataki. Abin da muke so da gwamnatinmu, ya kamata ya sa ido, ya ɗauki mataki tsaura, ya zuba tsaro a sa ido, saboda Najeriya za ta fatattaka su. Kenan da an fatattake su, ina za su yawa? Nijar za su yawa. Su matarka da koyarwar da za su taka, duk in sun ga bako fuska wadda ba su yarda da ita ba, ya kamata su sanar da hukuma, saboda hukuma ita ɗaya ba ta iya wanga aikin, sai talaka sun kama, sa'an nan abin za a samu a cimma yadda ake so.
Ƙwararru da masana dai na ganin gyara alaƙa tsakanin ƙasashen Najeriya da Nijar ta fannin tsaro domin yin haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu maƙwabtan juna ke fuskanta shine zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasashen.